Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 34. Yana ranar bai fita ko ina ba, yana tare da su suna jinyarsa. Sai lailaya su suke yi kamar tsoka ɗaya a miya. Ko tariye, sai kaga suna rigirgin yi masa sanu da tambayar me yake buƙata. Da yamma makota suka dinga shigowa suna yi masa sanu da kuma jaje. Saboda Ummi ta tura Fatima ta sanarwa maman Amira. Ita kuma da ta je Islamiyya, ta lura da jimami akan fuskar su, sai ta faɗa musu. Bayan kwana 3 jiki ya yi sauƙi, kasancewa ba shi da ƙan jiki, tuni ya gyagije sai da abin da ba za a rasa ba. A cikin kwanakin duk wani motsi nasa cikin matsanancin damuwa yake yin sa, dalilin abubuwa guda biyu. Na ɗaya, rashin jin ɗuriyar masoyiyarsa. Kullum yau sai ya kira wayarta sama da sau 100, amma ba a ɗagawa. Na biyu kuwa zulumi da tashin hankalin yadda zai tunkari Alhaji Bala baka shiru. Da batun lalacewar keke. Idan ya tuna wannan lamari, yakan tsinci kansa cikin mummunan tashin hankali. Sai ya duƙufa da addu'a yana ta gaya wa Allah. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tsakanin shi da Ummi, Allah ne kaɗai ya san wanda ya fi wani shiga damuwa da tashin hankali akan wannan batu. Hawa na rama ta ya tsaye, idan dare ya kuwa ba ta iya rintsawa saboda tunani da kuma fargaba yadda za su kwashe da Alhaji Bala. Ita ma dai ba ta yi sanya ba wajen addu'a domin ta san ban da Allah babu wanda zai iya wanke sa kan wannan al'amari. Sai dai ta ƙudura aniyar za ta yi komai domin kuɓutar da ɗanta daga cin zarafin Alhaji Bala, kuma tana nufin komai ɗin. Ba tare da shawara da Ummi ba, ya wanke kafafuwansa kai kansa ga Alhaji Bala. Tun kafin su gaisa ya shiga binsu da wani wulaƙantaccen kallo mai cike da tsana. Sai dai bai katse masa hanzari ba, ya tsaya ya ji da wace ya zo. Yana addu'a a ransa, Allah ya sa Al'amin ba tare da cikakken kuɗinsa yake tafi na adadin kwanakin da kekensa suka yi a hannunsa ba. Wai, da ku ya gane shayi ruwa ne. Sauƙi ɗaya zan yi masa ya bani kuɗina da kekena, ya tafi ni da shi ko a lahira, kada Allah ya sake haɗa mu. Ya ayyana kan a cikin zuciyarsa. Wata irin doguwa ashir mai matuƙar muni ya lailaya tare da miƙewa tsaye a zabure, kamar wanda aka ɗosana wa lantarki. Ƙarya kake yi munafiki, sai dai idan kai da gantalalle uwarka ne kuka haɗa baki kuka siyar. Ni za ka cuta? To wallahi wallahi ko ka fito min da keke na ko in ɗaure ka igiya ta rara. Ya faɗa tare da cin kwalar riga Al'amin yana jijjiga shi, ido waje kamar wanda nuturin kansa suka kwance. Ya shiga yi wa Alamin zakin tsaman nama kamar zai rufe shi da duka. Kafin ka ce me an yayyame su, dama ƙofar gidansa suke tsaye domin ko arzikin wajen zama bai samu ba. Da ƙyar aka ɓamɓare Alamin a hannunsa. Yana ganin haka bai jira cewa kowa ba, ya shige motarsa ya tashe ta 160. Bai zame ko ina ba sai police station. Duk tsananin matsolo irin na Alhaji Bala, kuɗi ya zube masu kauri ga 'yan sanda kafin ya shigar da buƙatarsa gare su. Alamin ya dawo gida jiki a matuƙar sanyaye, sai dai ya gumda bakinsa bai gaya wa Ummi abin da ya faru ba. Sai da kallo ɗaya idan kai masa, za ka gane hankalinsa a tashe yake kamar ba Alamin ba. Da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar, suna zaune baki ɗayansa a tsakar gida. Polisa suka yi musu diran mikiya har cikin ƙuryar gida suka saka Alamin ankwa suka tafi da shi. An shiga tashin hankali sosai, wanda faɗi ma ɓata baki ne. Kada ku so ku ga Ummi da Fatima a wannan lokaci abin tausayi. Motar polis ɗin na barin layin Ummi da Aliyu da Fatima ta kira a waya suka rufa musu baya. Sun tare da Alamin cikin mawuyacin yanayi domin dukan kawo wuƙa 'yan sandan nan da Alhaji Bala ya biya suka rufe shi da shi. Kafin ƙifta ido da bismillah sun haɗa masa jini da majina. Suna tuhumarsa da ina ya kai wa Alhaji Bala kekensa. Tsananin bugu da azaba bai sa ya canza daga abin da yake faɗa ba. Yana yi musu rantsuwa tare da shaida musu gaskiya abin da ya faru da keken. Amma tsaban mugunta yasa suka ƙi yadda. So suke su tirsasa shi ya amsa laifin da bai aikata ba. Ummi kuka har da majina. Aliyu kuma hawaye yake wiwi kamar ɗan goye ko ganin sa an hana su. Kwana 3 tsakani lamar ya ƙara ƙamari, wuta ta yi wuta. Duk yadda Ummi da Aliyu ke zargi an ƙi sauraron su. Balle a yi wata sahihiyar magana. Sai azaba kawai suke gana masa, babu maganar beli, babu ta shiga kotu. Aliyu kamar zautacce, gashi dakta ya yi tafiya zuwa ƙasar waje a cikin satin nan, kuma ba shi da layinsa na ƙasar waje. Abubuwa suka haɗe masa 10 da 20. Joy, a cikin wannan ɗan kwanakin da suka shuɗe, idan ka ganta, sai ka kusa zubar mata da ƙwalla. Saboda yadda ta rame, ta yi wani iri, kamar ba Joy ‘yar ƙwalisar yarinyar nan ba. Gogagge fatar jikinta duk ta yi wani iri, kada ma sunan kanta ya ji labari, saboda rashin kula. Ba ta in ba ta ba ta cin abinci sai ta ga za ta mutu. Ko falo sai ta kwana 3 biyu ba ta fito ba. Kullum cikin kuka kamar matar sabon mamaci. Mutuwa kawai take kira ido rufe, domin ta riga da ta tabbatar ta ta ƙare.
Rayuwa babu Alamin a gare ta, ta sani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a gare ta. Kamar yadda ya zame mata jiki a cikin kwanakin nan, kwance take kamar matacciya, ko motsin kirki ba ta iya yi, saboda galabaita da rashin ƙwarin jiki. Ga wani irin mugun ciwon kai da ke addabarta. Ji take kamar kanta zai rabe biyu saboda kukan da ta mayar da shi tamkar ibada. Ta wuni ta kwana tana yi ba ta ko gajiya. Ta kai hannuwanta biyu ta dafiye cikinta da ke mata ciwo da ƙugi saboda azababban yunwa da take sakaɗarta. Ji take 'ya'yan hanjinta kamar sun harhaɗe da juna. Kuka take kamar ranta zai fita. Ya fi minti 10 tsaye a bakin ƙofa yana ƙare mata kallo. Fuskarsa ɗauke da maɗaukaciyar damuwa. A hankali ya shiga takuwa riƙe da kwaf ɗin tea da ya haɗo mata a hannunsa. Yana fatan ta karɓa ko kurɓa ɗaya ne ta yi. A gaban gadon ya durƙusa kamar mai neman gafara. Ya miƙa hannu ya ɗan ɗaga goshinta, da sauri ya janye saboda zafi rau da ya ji kan nata ya ɗauka. Hakan da yi da kuma ƙamshin mayataccen turarensa da ta daɗe da haddacewa ya tabbatar mata da John ne. Ta buɗe kumburin idanuwanta a walace, ta masa wani kallo wanda ya sanya zuciyarsa yin wani irin zullo kamar za ta yi waje. Ta mayar da idanuwanta da ke sharar da hawaye ta lumshe. Take yanayin ta ya sauya, numfashinta ya shiga yin sama da ƙasa kamar zai ɗauke. Ita kaɗai ta san irin zafi da raɗaɗin da yake ziyartar ta a duk lokacin da ta ɗaura idanuwanta akan farar fuskar shi, wacce take ganin sa tamkar bayan tukunya a idanuwanta. Tana jin sai ya kamo ta, ya tayi zaune jingina ta da jikinsa. Ji take kamar ya ɗosana ta a jikin wuta, amma ba ta da ƙarfin ture sa ko dakatar da shi. Ya kawo kofin tea ɗin a bakinta ta ƙi amsa, duk da kuwa cike da matsananciyar buƙatar shi take. Cikin kwantar da murya ya shiga rarrashinta, yana faɗa mata maganganu masu sanyi da tausasa zuciya, amma a gare ta san ba haka ba ne, domin ji take kamar ashar yake zindima mata. Yayin da turare da ƙamshin bambita ke dukan hancinta, take miyanta ya shiga tsinkewa, yayin da 'ya'yan hanjinta suka shiga hautsinawa. Babu shiri ta buɗe baki, gani haka ya kafa mata kwaf ɗin ta shiga kurɓa a hankali. Kamar jira ake yi ta gama sha, yana cire kwaf ɗin a bakinta, ta shiga kelaye amai. Hankali tashi ya sake rikito ta da kyau, yana jera mata sannu. Bai damu da yadda aman ke sauka a ƙafafuwansa ba. Ita ko jinsa ba ta yi saboda tsananin galabaita. Tun tana yin na ruwan shayin har ta koma na kumallo. Kore shar, daga ƙarshe ma sai kakari kawai ko kumallon babu. Iya tashin hankali John ya shige shi, musamman da ya ga ilahirin jikinta ya ɗauki rawa, ga idanuwanta da ke lumshewa, numfashinta na shirin ɗaukewa. Surarta ya kamar ya ɗauki Eddol, ya nufi falon sama inda ya bar Mom da Papa zaune kafin ya shiga ɗakinta. Gigitaccen kiran da yake kwala musu tun kafin ya ƙaraso, ya sanya suka miƙe zumbur kusan a tare. Kallo ɗaya Papa yi mata ya ɗauke kai, fuskarsa kada ranka da ham. Mom kuwa da sauri ta yi kansu tana tambayar ba'asi. John ya mata bayani a taƙaice ya ɗaura da cewa tana buƙatar taimakon gaggawa Mom, mu kai ta asibiti. Mom ta gyaɗa kai ta rufa masa baya, domin har ya juya da ita a hannu ya nufi hanyar barin falon. Wani gigitaccen tsawa mai kama da saukar aradu, Papa ya daka musu. Take John da Mom suka taka birki. Babu asibitin da za a kai ta, ban amince ba. Ajiye ta son, Litadi, ni za ta tozarta? Duk saboda na ce mata ga zaɓi na, shin take shirin kashe kanta? To ka bar ta ta mutu. Da dai ta auri wani ba kai ba, wani ma musulmi, gara na gawarta a gabana. Ya shiga faɗa kamar zai ari baki cikin harguwa da matsanancin ɓacin rai. Da gani ka san a cike yake falda abin da take yi ɗin. Hankalin kowa na gidan ya mummunan tashi, ba ga masu gidan ba har da ma'aikata, don ba su taɓa ganin Papa a cikin irin wannan yanayi ba. Kowa na da labarin abin da ke faruwa, amma ba su taɓa tunanin tsamarin lamarin ya ɗau zafi ya haka ba. Majority sun tausaya wa Joy, musamman ɗin da suka san menene so, yayin da wasu suke ganin wautar ta ɓaro-ɓaro. Yana gama faɗan ya juya ya shige ɗakinsa tare da banko ƙofa. Sai kuma ya zube a bakin ƙofa da girmansa da komai. Ya shiga sharɓar hawa yana dafe da kansa. Abin da ya kauni tausayi. Ji yake zuciyarsa na wani irin ƙuna kamar an banka mata wuta. Ko misƙala zarratin baya jin tausayin ƴar tasa a zuciyarsa, tamkar an zare masa haka. Yana ji akan wannan lamari zai iya yin ajalinta. Ji yake kamar idan har wannan al'amari bai yiwu ba, ƙarshen rayuwarsa ne zai zo, mutuwa zai yi. Sai dai duk da haka, babu abin da ya ragu na daga soyayyar da yake yi wa ‘yar tasa, sai ma abin da ya ƙaru. Tsananin tashin hankali ya sa John ya zube gwiwa a ƙasa gaban Joy da ke kwance kamar gawa. Gani yake kamar mutuwa za ta yi idan aka bar ta a haka. Kokawa yake yi da zuciyarsa akan ya yi fatali da umarnin Papa ya fice da ita asibiti kawai. Bari mu kira Dr. Solo ya zo gida ya duba ta. Muryar Mom ya katse masa tunani. Kafin ya ce komai, tuni ta kara waya a kunne alamun ta riga da ta yi kira. Yanayin yadda Mom ta yi masa bayani Ya sa ko minti 12 bai rufa ba sai gashi afu jajan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya hawa aikinsa. Wasa-wasa Alami yana neman kwashe sati a sel. Zuwa yanzu sun je sun ga keken da taimakon Bashir da jajircewar shi. Sun tsayar da magana ko dai Alamin ya biya kuɗin keke a cikin kwana 7 tare da kuɗin beli masu kaurin gaske ko kuma a tura su kotu. Idan ka ga Alamin dai sai ka zubar masa da ƙwalla. Ranar da aka bar Ummi ta yi tozali da shi ta sha kuka. Kasa rintsawa ta yi a daren. Wannan rana ba ma batun cin abinci. Washe gari kuwa da duku-duku ta fice daga gidan, ko Fatima bata san ta fita ba. Dan acaɓa ta tare ta hau, bayan ta gaya masa inda zai kai ta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su GRA tsala-tsalan gidaje suka dinga ketawa na alfarma kafin su taka birki a gate ɗin wani katafaren gida, wanda gate ɗin gidan ma kawai abin kallo ne. Kallo ɗaya mai gadin wanda ya kasance polis da ya buɗe ƙaramin gate ɗin ya leƙo bayan ta kwankwasa yi mata, duk da ya yi mamakin ganinta da sanyin safiya, sannan ba ranar zuwanta ba, hakan bai hana ya buɗe mata gate ba. Kai tsaye ɗaya daga cikin ƙerarren ginin benen da ya gaji da haɗuwa ta nufa. Nan ma bata sha wata wahala ba. Matashiyar yarinya wacce alamu ya nuna mai aiki ce, ta buɗe mata ƙofa tana mai gaishe ta cike da mutuntawa da alamun 'yar sanayya tsakanin su. Ita ce ta yi mata iso har wajen mai sashen. Dattijuwa ce wacce shekarunta suke kan gangara, sai dai tsaf take cikin kyawun jiki, kasancewa ta cikin daula da jin daɗin duniya. Tana ganin Ummi, ta yi azama ajiye littafin azkar da take dubawa, tare da zare faskeken farin gilas ɗin da ke sanye a idanuwanta, wanda babu tantama na ƙara ƙarfin gani ne. Subhanallahi ya ta Bilkisu, me ke faruwa, me ya same ki haka? Ta tambaya cikin tashin hankali. Gabanta Ummi ta zube sai ta fashe da kuka. Cikin tashin hankali tsohuwar ta ci gaba da jero mata tambayoyi. Gani yadda hankalinta ya ɗaga, Ummi ta yi ƙoƙarin daƙile kukanta. Cikin shashsheka ta shiga labarta mata abin da ke faruwa. Tun kafin mata ida magana, matar ta shiga tafa hannu tana salallami cike da alhini. Nan kuma ta shiga kwantarwa da Ummi hankali tare da yi mata faɗin cewa me yasa bata sanar da ita tun farko ba. Ta ɗauki wayarta ta danna babban ɗanta wanda ya kasance ɗan sanda ne babba mai riƙe da babban muƙami. A waya ta sanar masa da abin da yake faruwa. Ya umarci Hajiya da ta baiwa Ummi waya. Ya mata wasu 'yan tambayoyi ta bashi amsar wanda ta sani. Ransa ya ɓaci da jin abin da ke faruwa a station kuma na garinsa, jiharsa. A taƙaice dai kafin Ummi ta bar gidan, da an kashe kes ɗin. Domin waya kawai ya kira duk da baya garin yana Abuja kuma ya ƙare. Kuɗin keken Alhaji Bala kuma ya ce a tura akawun detail zai saka. Jikin na rawa shugaban station ɗin ya ce ya bar shi zai bashi. Har gida sa kawo Alamin. Sai dawo Ummi ta tarar da shi. Kwanan ta 5 ana yi mata ƙara ruwa. Duk yadda Dr. Solo ke ƙoƙari da kare kaina a kanta, sauƙi ya gagara samuwa. Bayan Dr. Solo ya gama duba ta, ya fito ya tarar da Mom da Esther a falon. Ya kalli su babu walwala a fuskar sa ya ce, lamarin Joy kullum ƙara ƙamari yake, babu alamun sauƙi ko rangwame a cikin lamarin. Na fara karaya. Zuciyarta na shirin taɓuwa. Ba na son hakan ya kasance dalilin sakaci ko gazawata. Ku tausaya yarinya na ku yi mata abin da take so. For good sake. Yanzu na yi mata allura masu ƙarfi kuma ina sauri. A taimaka a matsa mata. Ko yaya ne, saka wani abu a cikinta. Zan dawo zuwa yamma. Ko kaɗan kalaman dakta bai ɗaɗa Mom da ƙasa ba. Bayan wucewarsa ta ɗauki wayar tafi da gidanka ta danna kira kicin. Ta umarci da sara abinci suka yi mata. Tana kwance idanuwanta a buɗe ta ƙura wa silin idanuwa. Aka turo ƙofar ɗakin. Duk da ta ji sarai hakan bai sa ta ɗago ba. Domin ta san ba zai wuce John ba, tunda tana da tabbacin ba dakta ba ne ba. Domin kuwa su biyu kawai ke shigowa inda take tunda ta fara wannan jinyar. Ga mamakinta, Madam Dora ce, shugaban ma'aikatan sashen kicin. Sau ɗaya ta kalle ta ta cire kai gefe. Madam Dora da ke binta da kallon tausayi ta ce, saboda me kika zaɓi ki kashe kanki? Bayan hakan ba zai zama asara ga kowa ba, face mahaifinki da kuma masoyanki. Duk da bata fahimci zancen da kyau ba, amma ya shige ta sosai. Hakan ya sa ta sake ɗan ware idanuwanta a fuskar Madam Dora. Madam Dora ta gida mata kai tare da cewa, zan taimake ki yata. Gani yadda ta zuba mata manyan idanuwanta tana binta da kallo, kamar wacce bata fahimci yaren da take yi mata ba, yasa ta saki murmushin tabbatarwa ta sake faɗin, zan taimake ki kuma zan baki shawara uwar ɗakina. Ɗana kowa ne, ina tsananin jin tausayinki, ina jin tamkar ɗaya daga cikin 'ya'yan da na haifa a cikina, kuma na san abin da ke baki sani ba a kanki da ma rayuwarki baki ɗaya. Ta numfasa tare da zagayowa ta zauna a bakin gadon. Ta kama Joy da har a lokacin da ido take binta kamar za ta haɗiye ta da su. Ta tayar da ita zaune, ta jingina bayanta da fuskar gadon.
Ta dafa kafaɗarta suka kalli juna cikin ido. A hankali ta furta, "'Yata, shin kina son ki yi nasara a soyayyarki? Kina so ki mallaki abin da zuciyarki take muradi?" Da ƙwayar idanuwanta da ke kafe cikin nata ta amsa mata, "Zan taimaka miki, ko da hakan zai zama sanadiyar tsayawa bugun zuciyata. Amma fa ki sani yaƙi ɗan zamba ne. Wannan hanyar da kika ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Kwata-kwata biki kamo bakin zaren ba. Sai ma sake dulmiya kanki a cikin duhu tare da buɗewa maƙiyanki ƙofar ci gaba da farautar rayuwarki cikin sauƙi ta hanyar sarrafa ta yadda suke so da kika yi." Maganganun Madam Dora sun ɗaure mata kai tamau, duk da kuwa da yaren da tafi ƙwarewa take mata magana, wato Ingilishi, amma sai ta dinga jinta kamar 'yar koyo a fagen. Shi mai Madam Dora ta sani a kaina wanda ni ban sani ba? Shi ne abin da ta dinga maimaitawa a ƙasan zuciyarta da kuma ƙwaƙwalwarta. "Ki ci abinci tukunna, sai mu ci gaba da magana." Cewar Madam Dora tana mai janyo taron abincin da ta shigo da shi. Ta ɗiba a cokali ta kai bakinta, babu musu ta karɓa. Babu laifi ta ɗan ci, duk da ba da yawa bane ba, amma ya fi babu. "Ina so ki ɗaukar min alƙawari za ki aikata duk abin da na umarce ki." Karo na farko ta ce, "In dai bai saɓa da ra'ayina ba." "Ko da ya saɓa da ra'ayin naki, dole ki bi. Don ba zan saka ki aikata abin da zai zama cutarwa a gare ki ba." Cewar Madam Dora cikin sautin da ke nuna cewa babu wasa a cikin abin da ta faɗa. Bata jira jin ta bakinta ba, ta ci gaba da tsara mata hanyoyi da dabaru waɗanda ko kaɗan ‘yar ƙaramin ƙwaƙwalwarta mai cike da soyayya ba ta hasashe mata ba. Take ta ji wani ƙarfi da karsashi yana shigarta. Sai ga ta zaune kamar ba ita ce mara lafiyar da ke kwance rai kwai mutu kwai ba. Shigowar Mom ya katse musu hanzari. Da sauri Madam Dora ta sauya akalar zancen da take yi da Joy domin kawar da zargi daga uwar ɗakin nata. Fahimta inda ta dosa yasa ita ma Joy ɗin basarwa. Mom ta laluba bakin gado ta zauna tana tambayar Dora ko ta ci abinci. Ta amsa mata da ta ci, amma da ƙyar. Ta taɓe baki ta kalli Dora ta ce, "In ɗan ganki mana." A tare suka fice daga ɗakin. Ta fi mintuna 40 a zaune a wajen da suka bar ta. Tana sake baje zantukan da suke tattauna da Dora a faifai, tana sake bitar su daki-daki. Wani irin ƙayataccen murmushi ta saki, wanda gabanta da yin irin sa ta manta. A bayyane ta furta, "Ka yafe ni Papa, domin tabbas zan buga wasan kura da hankalinku." Ta miƙe tsaye ta yi miƙa tare da jijjiga jikinta kafin ta faɗa toilet. Ta sheƙo wanka. Cikin abin da bai gaza mintuna 30 ba, sai ga ta tsaf a asalin Joy ɗinta. Domin kwalliya sosai ta sheƙa da wasu tsadaddun kaya, ire-iren waɗanda Papa ke siyo mata idan ya tafiya, domin ya riga ya san favorite dress ɗinta kenan. Wando tirikwata ne, baƙin jeans, da kaɗan ya wuce gwiwa. Sai yaleluwar riga mai gajeren hannu da ta yi masifar zama a jikinta, kamar domin ita aka ƙera rigar. Ta kalli kanta a gaban mirror ta sake sake murmushi. Sai dai kana gani ka san ba na farin ciki ba ne. Ta saka hannunta ta shafa tafkakken gashinta da ya sha gyara kamar ba shi ba, sai sheƙi yake yi da ƙamshi. Ita kanta ta san ita haɗaɗɗiya ce, kyawunta mai sanyi ne, irin wanda ba shi da saurin gogewa a ƙwaƙwalwa. Agogon da ke ɗaure a hannunta ta kalla, ƙarfe 3:30 daidai. Tana da tabbacin babanta yana gab da dawowa cikin gidan. Kan wasu tsadaddun takalma high heel ta hau, waɗanda suka dace da kayanta, kafin ta fice daga ɗakin cikin wani irin taku mai fusgar hankali. Kai tsaye ɗakin John ta nufa, ta tarar baya nan. Sai ta nufi inda take da tabbacin za ta same shi, wato falon. Tana kuwa shawo kwana ta hango shi kwance akan three-seater. Irin ƙaton Bluetooth ɗin nan na gayu maƙale a kunnensa. Ya cusa hannayensa a cikin tarin sumar kansa, idanuwansa a lumshe. Maɓallan rigar jikinsa a buɗe, yana kallon farin singileti daga ciki. Ƙafarsa da ke sanye da boot ɗaya akan kujerar ɗaya a ƙasa. Sautin takunta haɗi da sanyayyen ƙamshin turarenta suka tilasta masa buɗe idanuwa. Take ya miƙe ya zauna yana binta da kallo kamar ya ga wata baƙuwar halitta. Murmushi ta saka masa tare da kashe masa ido. Daidai lokacin da ta ƙariso cikin falon ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa. Cikin karairayin murya ta yi masa sannu da hutawa. Tana yi masa wani kallo wanda ya hargitsa lissafinsa. Kawai sai gashi gabanta zaune dirshan kamar wani sauna. Murya na rawa ya ce, "Babe, ke ce kuwa? Ko dai mafarki nake yi? Ko na ɗan mare ka sai ka tantance." Ta faɗa cikin sigar wasa. Sai ya zuba tagumi da hannu bibbiyu kawai, yana binta da kallo, ba tare da iya cewa komai ba. Iska ta ɗan hura masa ido, ya yi firgit, da ido ta yi masa alamun kallon fa. Sai kawai ji ta ya ce, "Ina son ki Joy, ina ƙaunarki, soyayyarki ta ratsa jini da jijiyar jikina. Ke ce farin cikin zuciyata. Ki so ni, ki aure ni, ki ceci zuciyata. Zan tattale ki, zan je da ke daɗin duniya. Zan manta da ke cewa ki taɓa son wani a baya. Na yi miki alƙawari zan mai da ke zara a cikin miliyoyin taurari."
Soyayyarki jarabta ce a gare ni. Ki tausaya min, na roƙe ki. Da sauri ta kawar da idanuwanta daga cikin nasa, da ko kwankwanto ba za ta yi ba, hawaye ta gani kwance a cikinsu. Ta rintse idanuwanta, gabanta na wani irin faɗuwa. Anya zan iya kuwa? Ta raya hakan a ranta, duk da ba wai ta ji ko game da shi a zuciyarta ba ne, amma tana da rauni. Shigowar fafanta ya saka ta saurin saka masa lallausan murmushin da ke saka shi sumewa. A hankali ta furta, "Zan aure ka saboda kai ne zaɓin iyayena. Na shirya tsaf domin na faranta musu. Na gane kuskure na, da haka na amince da kai a matsayin mijina, ina ƙaunar ka nima." Dakatawa Papa daga hawa matattakalan da yake yi, ya yi jim. Kafin kuma da sauri ya ƙara sayewa. Duk da kallo suka raka bayansa, kowanne da abin da yake rayawa a kansa. Alamin ya sha jinya sosai bayan dawowarsa daga station, domin har asibiti sai da ya kwana kwana 2 aka sallame shi. Cikin hukuncin Ubangiji kafin sati 2 ya samu sauƙi sosai. A ranar da ya shirya zai fara fita domin neman wani abin yin, ko da kuwa da ko ne, a ranar ƙudurin aniyar tunkarar Ummi da abin da ke tsinkulin zuciyarsa ya yi. Misalin ƙarfe 10 safiya ya shirya tsaf cikin shigarsa ta yau da kullum. Kaftan da wando na wani shara-sharan yadi ruwan madara, ɗinkin zamani ne. Rigar ƙarama ce sai dai bata yi masa mugun matsa ba. Sun sha guga kuwa, duk da ba sababbi ba ne ba, sun yi masifar yi masa kyau. Ya kafa ɗaya daga cikin hulunansa biyu da yake masifar ji da su. Masha Allah, la quwwata illa billah. Ummi ta furta a zuciyarta lokacin da ya sallama tare da sawo kai cikin falonta. Ya zube a gabanta tare da cire hular kansa, yana mai sake murmushi. Ummi na, barka da safiya. Barka dai amintacce. Masha Allah, jiki yayi sauƙi, har ka shirya kenan? Eh Ummi na, zan fita, a saka min albarka. Ya ƙara magana yana dukar da kansa a gabanta. Ta san me hakan ke nufi. Da haka ta ɗaura hannuwanta akan sayayyen gashin kansa da ke sheƙi kamar yana yi masa wata hidima ta musamman. Nan kuwa kawai halitta ce. Allah ya albarka, ya tsare gabanka da bayanka, ya jibanci al'amuranka, ya haskaka duniyarka, ya ji kanka kamar yadda kake jin kanmu, ni da 'yar uwarka. Duk da ya saba da jin waɗannan kyawawan addu'o'i daga bakin Ummi, domin har ya daɗe da haddace su, hakan bai hana wani irin farin ciki lulluɓe zuciyarsa ba. Cikin yanayin shauƙi na soyayya ɗa ga mahaifiya ya amsa da, "Amin Ummi na, fara uwa mai farar aniya. Allah ya ja mana kwanakinki, ya kare ki da lafiya, ya dawo mana zuciyarki cikin farin ciki, ya sa mu zama sanyin idaniya a gare ki. Amin ya hayyu ya qayyum Muhammadul Amin." Ta amsa cike da farin ciki. Nan kuma suka shiga taɓa hira. Har tana tambayar sa Aliyu kwana 2 bai shigo ba. Ya sanar mata ai yayi tafiya ne, amma dai ai da ya faɗa masa jiya zai dawo, bai dai san ko ya dawo din ba. Allah sarki Aliyu yaron kirki. Ubangiji ya jibanci al'amuransa, ya haɗa sa da mar'atu saliha. Murmushi ya amsa da amin. Gani ya ƙi tashi ya tafi, kuma bakinsa kamar akwai magana. Sai ta kalle su ta ce, "Ya aka yi ne?" To masu sauraro, ko me Alamin ya so sanarwa Ummi? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum.